Yanzu za mu fara da pick tool. Pick tool shine wannan na farkon nan wanda ana yawan amfani da shi. Shi za ka iya amfani da shi ne idan ka yi amfani da ɗaya daga cikin wannan wajen. Yanzu misali, idan na zana wannan rectangle ɗin, sai in dawo kan pick tool ɗin nan. To in na dawo kan shi, zai bani dama in ƙara ma wannan faɗi ko in rage mai faɗi, in ƙara mai tsayi ko in rage mai tsayi. Duka da pick tool ne zan yi wannan. Sannan kuma zan iya ƙara faɗin da tsayin a lokaci ɗaya, in ja gefen nan kenan, ko kuma in rage faɗin da tsayin a lokaci ɗaya, in ja wannan. Duka da pick tool kenan. Sai abu na gaba kuma shine, bari mu wannan ɗin, shine wannan rectangle ɗin da na ja, sunan shi kenan rectangle tool. Bayan ƙara mai tsayi da faɗi ɗin da zaka iya yi, ana yin wasu abubuwa da shi. Yanzu misali wannan ɗin nan, bari in sa mai kala. Misali na sa mishi wannan kalan. Dan ina so wannan rectangle ɗin da na yi ya zama guda biyu, sai in zo edit, sai in zo duplicate ɗin nan. Yanzu ya maida min shi guda biyu. Bari in ba shi wannan kala ɗin, in ba shi ja. Sannan bari in ƙara duplicate ɗin wannan jan, shi ma ya zama guda biyu. Bari mu canza mai kala ya dawo green. To abin da nake so ne shine, shi pick tool ɗin, bayan ka danna rectangle ɗin, ka zana zanen da kake so, za ka iya juya wannan abun. Misali yanzu yana ta tsaye, ina so ya dawo ta kwance. To idan bayan ka taɓa shi wayannan abubuwan sun fito, sai ka ƙara taɓawa, za su canza, za su dawo mai lankwashe-lankwashen nan. To sai ka kama guri ɗaya, sai ka juya. Yanzu ya juya ma shi kenan. Bari mu fito da shi fili. Yanzu ya juya ma shi kenan. Da a kwance, a tsaye yake, sai dawo ta kwance. To yanzu idan kuka lura, shi wannan blue ɗin ya shige ƙasan jan nan. To yanzu ya zan yi in ɗago shi sama ya zama shine a saman jan? Inda zan yi shine in zo in taɓa shi, sai in zo object, in zo order, sai in zo forward one, zai hau mun da shi. Wa'insu nasu ba object ba ne, arrange za su gani a nan. To wanda nashi ba object, sai arrange. Arrange ɗin zai danna, zai ga order, sai kawo shi forward one, ya matso da shi kenan. Idan na dawo da green ɗin nan saman nan, za ku ga shi kuma green ɗin yana saman blue ɗin, kuma yana saman jan. Yanzu wannan ɗin nan, idan na dawo object ko kuma order, arrange, a wanda nashi arrange ne, idan danna back one, zai maida mun shi bayan jan nan. Yanzu jan shine a tsakiyar blue da green ɗin. To yanzu idan ina so wannan blue ɗin ya wuce jan, ya wuce green ɗin, ya zama ya dawo a sama, to idan na zo wurin order ɗin, sai in dawo to ok, wanne ne na danna? Sorry, blue ɗin nan. Sai in zo object, sai in zo order, sai in zo to front of page. Yanzu kenan na ce ya wuce blue ɗin, ya wuce green ɗin, ya dawo sama. Haka shi ma yanzu idan blue ɗin ina so ya ƙara komawa ƙasa, ya wuce green, ya wuce jan, ya je can ƙasa ƙarshe, idan na taɓa shi, sai in je order ɗin, sai in danna back of page. Sannan wannan ɗin, idan kai right click ma, akwai order ɗin, sai kawai ka danna abin ka, ta yanda ba sai ka je wurin object ko wajen arrange ɗin ba. Sai yanzu to bari in cire wannan anan. Dan yanzu ina so in matsar da wa'innan guda biyun a tare, ya zan yi? Idan na sa wannan, ya tafi shi kaɗai, bai tafi da wannan ba. To bari mu dawo da shi baya, mu back kenan, undo. Idan ina so in matsar da su duka guda biyun a lokaci ɗaya, sai in yi selecting ɗinsu guda biyu. Wato bayan na taɓa wannan, sai in riƙe shift a keyboard ɗina, sai in ƙara danna na biyu. Yanzu suna tare kenan. Amma kuma yanzu ina sakewa na taɓa wani guri, yanzu wannan sun sake rabuwa. To yanda zan yi shine, ina so su zama a tare ɗin, ko da na taɓa wani gurin, bayan na zaɓe su gaba ɗaya, sai in zo wannan gurin da ya ce mun group, sai in danna. To idan na danna ɗin, sun na nan a tare kenan. Ko ina nake so zan iya kai su. Bari in yi back, in cire group ɗin. In kai right click ma, shi ma yana nan a group. Kamar yadda akwai order, haka shi ma akwai group. Right click shine ka danna da hannun yatsu da dama, ɓangaren dama za ka danna a mouse ɗinka. Haka in ka zo object ɗin ko in ka zo arrange, wurin ma still akwai group ɗin. Duka Za ka iya matsar, kuma za ka iya zuwa ka haɗa shi da wannan ɗin, sai ka riƙe Shift a keyboard ɗinka ka danna, sai ka ƙara yin grouping ɗinsu ɗin. Yanzu sun dawo su uku ɗin, duk inda ka matsar tare za su tafi. Don kuma yanzu na gama abin da nake so, ina so in raba su. To a gurin da na sa group ɗin, zan iya danna nan ungroup. Yanzu na raba su kenan. Zan kuma iya, bari in yi back, su dawo su haɗe. Zan iya right click shi ma in ƙara danna ungroup. Haka kuma zan iya zuwa object ko arrange, shi ma ɗin in rubuta, in danna ungroup. Kafin na danna wannan, ɗazu guda biyun nan kaɗai na fara grouping, da jan da blue ɗin su na fara grouping, sai na zo na haɗa su da green. To yanzu idan na danna ungroup guda ɗaya, green ɗin da ne na ƙarshen shi kaɗai ne ungrouping, ban da wannan. Bari mu back. Idan kuma yanzu ina so a lokaci ɗaya kawai in yi ungrouping ɗin su gaba ɗaya ɗin, to sai in zo wannan da ya ce ungroup all, ko kai right click za ka ga ungroup all object, ko kuma ka zo object ɗin nan ko arrange, za ka ga ina group ɗin, za ka ga group, ungroup all. To yanzu ya cire ma kowanne daban-daban kenan. Order da group kenan muka yi yanzu wannan, order, group da order. Abu na gaba kuma shine, bayan yanzu misali ɗazu na ce idan ka taɓa ka ƙara taɓa zai baka wannan daman jujjuyawa ɗin. To banda shi ma zaka iya danna, zaka iya jan gefen nan, shi kuma skew sunan shi, wato zai karkatar ma da abin. Misali bari in ja wannan haka, an ja shi. Yanzu idan ka ƙara taɓa shi zai baka wannan abin. To skew kenan, zai karkatar ma da shi ta haka ko ta haka ɗin, yadda kake so, ta nan ko ta nan, shine skew. Duka ana yi ne da pick tool wannan na farkon, bayan ka zaɓa wannan. Idan yanzu na zana wannan, ba zai yiwu in ƙara in zo in ce zan yi abin da ne a nan ba da shi, saboda yanzu in na ce zan ma matsar da wannan ɗin kaɗai, ba zai matsu ba, saboda yanzu ina kan wannan rectangle tool ɗin ne, zai ta ƙara mun zane ne. Yanzu ina so in matsar, dole sai na sake dawowa pick tool, sai in ƙara ja, in ƙara matsarwa. Pick tool kenan da kuma rectangle tool. To yanzu ina so in goge wa'innan abubuwan duka da na yi, sai in zo edit, sai in zo select all, sorry, select all object, ba text ba, select all object, sai ka zo edit, sai ka danna delete. Yanzu ya goge ma abubuwan kenan. Sannan kuma muna da circle, suna kiran shi ellipse haka, circle kenan. Duk yanda kake so ka zana circle ɗinka zai yi. Bari mu dawo baya. To yanzu idan bana so in zana circle ɗina ya zo ta karkace ko ya zo ba a circle mai kyau ba, idan ina so circle ɗin ya kyau, sai in riƙe control a keyboard ɗina, sai in ja. Yanzu zai riƙe min circle ɗin ya zama perfect shape. Bari mu dawo kan rectangle ɗin nan. Idan shi ma kun ga na ja, ya zama ina jan faɗi ne ban da tsayi. In kuma ne haka, ina jan tsayi ne ban da faɗi. To idan ina so in haɗa rectangle ɗin da zai zama square, wato zai zama kowane ɓangare girman shi ɗaya, sai in ƙara control ɗin nan dai da na riƙe a circle, shi zan riƙe a nan. Yanzu zai zama perfect shape shi ma, ko ina girman su da yake nan haka. Yanzu misali idan ina so in ƙara girman wannan ta nan da kuma girman shi ta nan, abin da zan yi, zan iya riƙe guri ɗaya kawai, sai in riƙe shift ɗin. Yanzu yana bani girman shi ta guri ta lokaci ɗaya haka. Sannan kuma in ina son ta tsayi ne, shi ma zan iya riƙe shift ɗin in yi mai haka. Haka shi ma circle ɗin zan iya yanzu in matsar da shi haka wuri ɗaya, amma in danna shift zai rinka matsar min da shi ne gaba ɗaya circle ɗin a lokaci ɗaya. Wannan misalin kenan. Zan ƙara zuwa edit, in ƙara yin select all, sai in ƙara zuwa edit ɗin in yi delete. Wannan select all ɗin misali da nake ta yi, idan zai ta baka wahala, za ka iya kawai ka zo wurin da ba komai, sai ka ja haka yanda nake ja ɗin nan. Kawai ka danna ka ja, sai ka tabbatar abin da kake so ka yi selecting ɗin, wato ka zaɓa abin da za ka zaɓa ɗin ya shiga cikin wannan layin da ka ja ka zana ɗin. To yanzu ka yi selecting ɗin su duka kenan. To kawai sai ka zo edit, sai ka danna delete ɗin. Bari mu dawo baya. Ko kuma kawai ta keyboard ɗinka, akwai delete a keyboard ɗinka, sai ka danna delete kawai, shikenan zai goge masu. Sai abu na gaba shine polygon, wato wannan yana baka Size ne wanda ya wuce guda huɗu. Shi wannan yana baka size ne huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu kawai. Amma shi kuma wannan polygon ɗin, size ɗin shi, wato girman ko gefe-gefen shi, yana wuce guda huɗu. Kun ga yanzu kamar wannan biyar ne, muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To yanzu in ina so in sa wannan ya wuce shida, kun ga biyar ɗin a nan, zan iya ƙara danna nan, yanzu zai dawo shida. Zan iya ƙara danna nan ya kai bakwai, takwas, tara, duka ko guda nawa nake so. Haka zan kuma iya rage shi ya dawo wannan triangle haka, duk yanda nake so. Kuma yanda muka yi da wannan, muka ce ka danna ka riƙe Control ko ka riƙe Shift, haka shi ma za ka yi duka. Sai ku ta practicing, sai ku yi amfani da shi. Yanzu idan ina so yanzu wannan layin da na zana ya zama shine zai ƙara girma, ya zan yi? Ga wannan gurin da ya ce 0.5 pt, point kenan. Sai ka danna wannan gurin, sai ka zaɓa duk wannan ɗin da kake so. Kun ga yanzu ya ƙara ma abin nan girma kenan. Za ka iya rubutawa ma, misali bari in sa 50, ka danna Enter a keyboard ɗinka. Kun ga yanzu ya ƙara ma abin nan kauri kenan. Bari in rage shi ya dawo 1. Gani sai me nake so dama na ce a nan? Ok, bari to mun ci gaba sai in yi bayanin wuraren. An ƙara selecting, ƙara danna delete ta keyboard ɗina. Yanzu abu na gaba shine zana layi. Ya ake zana layi? Yanzu wancan da muka rinƙa yi box box ne da kuma shapes ne ake ce musu shapes da Turancin kenan. Yanzu bari in goge. In layi ne nake so ƙwaya ɗaya, ya zan yi? Idan yanzu wannan kowanne a cikin nan yana da fiye da ɗaya. Misali yanzu wannan pick tool ɗin, ga wannan sun wuce ɗaya, haka shi ma wannan shape tool ɗin ya wuce ɗaya. To idan ina so in same su, ya zan yi? Shine idan na danna sai in matse in riƙe, wato da ka danna sai ka riƙe, zai fito ma da sauran. To haka idan ka zo wannan tool ɗin, wato wurin zane ne, wasu nasu wannan ne free hand ɗin nan ne a farko, wasu kuma pen tool ɗin ne a farko, amma ni kun gana ma Bezier ne a farko. To yanzu sai ka danna free hand tool ɗin nan, shine za ka rinƙa yin zane, ka zana layin duk ta yaya kai jagwalgwalan kama duk yanda kake so za ka yi amfani da shi ka yi. Idan kuma layi kake so miƙaƙƙe, za ka danna su ɗaya kawai sai ka ja. Wancan da na jagwalgwalan nan dannawa ne kafin na sake ne ta motsi da shi. Shi kuma wannan dannawa ne sau ɗaya sai ka sake, zai kai ka duk inda kake so, sai ka ƙara taɓawa ka sake, ya baka layi ɗayan nan. Sannan layin nan nawa ya zo a karkace. In ina son shi ya zo miƙaƙƙen layi, idan na danna nan so ɗaya ɗin sai in riƙe Control ko in riƙe Shift, zai riƙe min shi ya zama miƙaƙƙen layi shi kenan. Ko kuma in ta tsaye ne, idan na ƙara danna Shift ɗin, shi ma zai bani layi miƙaƙƙe. Sai na gaba, wa'innan ɗin duk layi ake yi da su. Zan yi pen tool ɗin nan. Shi in kuka lura, bari mu koma wancan. Idan na free hand ɗin nan ina yin guda ɗaya ya ƙare kenan, in zan ƙara yin wani sai na ƙara dannawa. To amma shi kuma pen tool ɗin nan, ok, pen tool, shi kuma pen tool ɗin nan, shi bayan na zana zai rinƙa bina ne. Kun ga yanzu wannan layin ya biyo ni haka, ya ƙara bina, ya ƙara bina, ko ina yana nan tare. To yanzu ina so na gama zana abin da nake so in zana, kafin na sake na ƙarshen sai in danna sau biyu, shikenan ya sake. Amma in ba sau biyu na danna ba, zai ci gaba da biyo ni duk inda na taɓa ni. To sai in danna sau biyu a lokaci ɗaya sai ya sake. Bari in je edit, select all objects, wannan kuma edit, sai delete. Yanzu bari mu importing wani abu. Na ce yanzu zaka kawo hoto, zaka iya zuwa ka danna import a nan, ko ka zo shortcut ɗin nan ka danna import. A folder Corel Draw ɗinmu na Hausa, folder kashi na farko, yanzu ka zo Corel Draw Hausa, sai ka zo kashi na farko ɗin nan. Idan ka buɗe shi, hotuna, za ka ga a wannan da na samu icons. To ka danna, sai ka danna import, sai ka zana haka yin wannan, ko kuma kai kalan nawa da na ɗazu ɗin, kai fita ka je folder Corel Draw Hausa, ka shiga kashi na farko ɗin, ka shiga hotuna, sai ka danna icon ɗin kawai ka ja shi zuwa cikin Corel Draw ɗinka, sai kawai ka ajiye shi a Corel Draw ɗin. Shikenan, gashi duka iri ɗaya ne. Bari in goge wannan ɗin.
Yanzu misali, idan ina so mu ƙara bayanin wannan tools ɗin ne. Ok, bari mu zoom out. Yawwa, misali yanzu za mu yi wannan gidan. Za ka zana wannan ɗin nan, da ka zo gurin free hand tool ɗin nan, idan ka danna nan ka kawo shi nan, shikenan ya gama, ba zai yi ka ƙara wani ba. In kana so ƙara wani, sai dai ka ƙara taɓawa, ka ƙara kaiwa wajen. To amma bambancin shi da, bari in yi back, bambancin shi da wannan ɗin nan, shi kuma free pen tool ɗin nan, kai, ba free hand ba, pen tool, in ka danna ka zo nan, za ka iya ƙara, zai ƙara binka, sai ka ƙara dannawa, zai ƙara binka ne. Dama ka iya zuwa ka ƙara rufe nan, ka ci gaba da zana abinka kawai haka, ka zo nan, shikenan ka rufe abinka. Bambancin su kenan, wannan zai rinka bin ka, wancan kuma ba zai bi ka ba. Sannan muna da Bezier tool ma, wannan na farkon nan a nawa kenan, wannan nashi ba shi ne na farko ba. Shi kuma bambancin shi da pen tool shine pen tool hannun layin na banka. Misali pen tool, idan na zana haka, ga layin, ina ganin layin da inda zai kai ni ina gani. To amma bari in yi undo. Shi kuma Bezier tool ɗin nan, idan ka zana wannan ɗigon ka za ka gani, ba za ka ga layin ba, sai in ka zo inda kake so ka taɓa sai layin ya fito, sai ka zo inda kake so ka taɓa sai layin ya fito. Amma shi ma zai rinka banka irin na pen tool ɗin ne. To bari mu je select all. Ok, ba all ba. In ne select all na danna delete, zai goge min har da hoton da na kawo. To yanzu kawai bari in selecting irin ɗazu na ci kaza layi, ya zama abin da zaka goge yana cikin layin, sai ka zo edit, sai ka danna mai delete ɗin. To abu na gaba da zamu yi shine wannan kawai na kawo ne misali ne akan wa'innan amfani da wa'innan tool ɗin wurin zane da aka iya amfani da shi kai ta gwada zane-zanen. To abu na gaba da zamu yi magana akan shi shine shape tool ɗin nan. Wannan shape tool ɗin na farko, shi ana amfani da shi ne wajen canza yanayin abin da ka zana ko kuma yanayin wani abu a Corel Draw ɗinka. Misali, in kaddara yanzu na zana wannan box ɗin ko rectangle ɗin, yanzu ƙarshen nan wannan gurin yana da tsini, yana tsini inda guda biyun suka haɗe, layin nan da layin nan suka haɗe, wurin yana da tsini. To yanzu idan ina so wurin ya zama bai da tsini, wurin ya ɗan yi kwana haka, ya ɗan yi bending, to bayan na zana abun sai in zo wannan shape tool ɗin, wannan layukan za su fito, sai kawai in taɓa in ja. Yanzu kun ga ya cire min tsinin nan, ya kwantar min da su, sun yi bending. Wannan gurin zan tattaɓa, bari in dawo da shi a tsinin shi. Idan kuma yanzu ƙuri ƙwaya ɗaya kaɗai nake so ya tsinin, sai in taɓa gurin. Kun ga, bari mu cire. Yanzu da na taɓa, kowanne a cikin ƙarshe-ƙarshen nan yana da baƙin ɗigo a cikin shi. To kenan yana nufin idan na ja dukansu za su tafi. Bari mu undo. Idan kuma guri ɗaya kaɗai nake so, sai in taɓa gurin, ya zama shi kaɗai ne ke da baƙin ɗigon. Yanzu wannan kun gani ɗigon su duk baƙin ya fita. Idan na taɓa shi kaɗai na ja, yanzu nan ne kaɗai gurin da zai zama ya lanƙwashe kenan. Sannan lankwasan nan zan iya canza shi ya zama ta ciki ko kuma in miƙar da lankwasan duka kenan. Zan iya yi, bari mu koma baya. Yanzu duka lankwasan na ta tsaye, idan na ja kun ga yadda zai dawo kenan, zai shige. Idan na ƙara danna nan zai zama ta ciki, in kuma na danna nan zai zama ta waje. To yanzu kuka lura, wannan lankwasan duka muna yin shi ne a ƙarshe-ƙarshen wurin kwana ɗin nan inda suka haɗe ɗin. Idan ya zama to yanzu ni tsakiyar nan ne nake so ya zama da lankwasan fa, cikin nan guraren, wannan gun nake son ya lankwashe. To shine bayan na zo na zana shi ɗin da wannan rectangle tool ɗin, sai in sake zuwa shape ɗin in taɓa. To sai in zo object, wasu nasu arrange ne, sai in zo object, sai in zo convert to curves ɗin nan. Idan ka nuna convert to curves, to shine zaka iya mai da nan ya lankwashe. In kuka lura, wannan abin da nake motsa, wannan bakin abin, wannan ɗin nan cursor ɗin, idan na zo nan gurin yana komawa daga circle, daga four corners yana dawowa ya karye, ya dan yi kamar S lankwasan nan. To yana ce min kenan zan iya lankwasa wannan gurin. To sai in taɓa shi, wani dot ya fito. Ba fa in taɓa so ɗaya kawai zan taɓa, sai dot ɗin ya fito. Sai in zo wannan gurin da ya ce convert to curve, Sai in sa shi. To yanzu in ka ja, zai lankwashe ma, duk inda ka kai shi zai lankwashe. Bari mu dawo baya mu ƙara maimaitawa. Shine bayan ka zana abin kaɗan, misali ka zana rectangle ɗinka irin wannan, bari in cire shi tunda ina da shi. Sai ka zo shapes ɗin nan, wannan kenan yanda kake zana wannan ɗin. To amma yanzu ba shi za mu yi ba. Sai ka zo object, ko kuma wanda nashi ba object ba ne, arrange ne, convert to curves zai danna. Sannan kuma sai ka zo wurin nan ka taɓa shi, sai ka danna convert to curve again. To shine za ka iya matsar da shi. Sannan za ka iya taɓa wannan ƙarshe-ƙarshen nan. In ka taɓa, zai baka wa'innan abun guda biyu, arrow ɗin nan. To za ka iya jan arrow ɗin ɗaya kai shi sama, ɗaya ka kai shi ƙasa, sai ya maka shi kamar shape ɗin S kenan. Duka za ka iya zuwa nan ma ka ƙara taɓawa. Sai ka taɓa tukunna zai iya yin convert to curve ɗin. Sai ka ja wannan inda kake so, ka ja wannan ma inda kake so, duka za ka iya yi. To yanzu idan ina so, yanzu bayan na gama, ina so wannan ya dawo ya miƙe fa. To bayan na taɓa inda nake so, sai in dawo in danna wannan, sai miƙar min da shi. Sai in dawo in danna wannan, zai miƙar min da shi. Gefen inda na danna shi ya koma curve, gefen ne akwai wannan na miƙarwa ɗin. To yanzu misali idan ina so in ƙara wani ɗigo irin wannan a nan fa, yanda zan yi shine idan na taɓa wajen, sai in zo gurin nan da ya ce add node, sai in taɓa shi. Shi ma yanzu na ƙara mai kenan, zan iya jan shi duk inda nake so. Kuma shi ma yanzu ya zama yana da arrow ɗin nan guda biyu. Idan da zan danna mai curve ɗin nan, zai zama, kun ga shi ma arrow ɗin na daga nan ne, ba daga can ba. Ana misalai kenan. In ina so in cire wannan ɗin, bayan na taɓa shi ɗin, sai in zo in danna jan nan, delete node kenan. Sai akwai shortcut ɗin kuma da yanda ake yi shine, misali ka danna sau biyu kawai a lokaci ɗaya. So biyu za ka danna a lokaci ɗaya. Misali ka danna so biyu a lokaci ɗaya, zai baka wannan arrow ɗin. In ina so in cire shi ma, zan iya danna so biyu a lokaci ɗaya. Shikenan, kawai da ka danna so biyu a lokaci ɗaya, zai yanke ma, ya cire ma wancan abin da kake so ɗin. Ina jin sai in gani sai menene kuma. Ok, to bara mu bar shi haka, sai mu je na gaba. Wannan duk ina yi ne saboda abubuwan da za mu rinka haɗawa, su kalanda, su banner, su flyer, su logo, su waye, duk sun kunsa wa'innan abubuwan. Sai an yi amfani da su ne za a iya yin wancan. Bari mu dawo pen tool ɗin nan. Pen tool ɗin mun ce yana ba mu layi haka ko? To kuma da pen tool ɗin nan za mu iya yin layin ya zama ya zo ya karkace. Yanzu idan ka danna, ba danna ake so ɗaya ba, sai a ƙara yin wani. To yanzu in ka zo ka danna, kafin ka sake, ka ja kawai ka matsar da shi, zai baka wannan karyewan lankwasa. In ka zo ka taɓa, kafin ka sake sai ka ja kawai, zai baka wannan lankwasan da ake so. Dama ce in za ka sake ka danna sau biyu, misali kenan. Yanzu kuma, yanzu mu kaddara bayan na gama zanen layin nan, sai na zo wannan gurin ne kuma yanzu nake so ya curve ɗin. Zan iya ƙara dawowa shape tool ɗina, amma da yake wannan layi ne na zana, ba sai na je convert to curves ba, saboda in ma na zo wurin zan ga babu shi, ba zan iya yi ba, saboda yana nan a curve ɗin shi, saboda shi layi ne. To sai ka zo kawai ka taɓa wurin da kake so ka mai da shi a curve ɗin, sai ka ƙara dannawa a nan. Shikenan, zai yi curve ɗinka yadda kake buƙata. Ina misalin yin curves kenan. Bari mu goge wannan delete a keyboard ɗinmu. Yanzu mu kaddara kana so ka zana wannan abun, wannan ɗin nan. Na farko, idan ka zana, ka ɗauko pen tool ɗinka, za ka iya yin shi haka, misali haka, ka danna nan, ka zo nan ka danna, ka ƙara zuwa nan ka danna, ka ƙara zuwa nan. To amma in za ka sake, sai ka danna so biyu wannan. Sai za ka yi na saman, sai ka danna nan, ka danna nan, ka danna nan, ka danna so biyu, ka yi kenan. To yanzu sai na cikin. Na cikin ma za ka yi amfani da wannan curve tool ɗin, amma gwara ka sa rectangle tool ɗin. Sai ka zo kan wannan, sai ka ja ka ɗaura sama ɗin. Yanzu me ya rage shine wannan kwanan da ya yi ta sama ɗin nan inda ya lankwashe ɗin. To dama mun ce za a yi amfani da shape tool ne, shine zai caccanza ma. To sai ka taɓa guri ɗayan nan ka ja, ya lankwashe, ya ƙara taɓa wannan gurin shi ma ka ƙara ja. Yanzu shi kenan, ya baka wannan lankwasan nan ta sama ɗin. Bari in yi baya saboda in yi bayanin wani abu. Idan yanzu kuma a lokaci ɗaya nake so Na danna shi su tafi fa. In ga ɗazu guri ɗaya ne na ja, sai na ƙara taɓa gurin ɗayan ɓarayin na ja. Yanzu in a lokaci ɗaya nake so na yi, shift ɗin nan dai da na ce a danna ɗazu wurin riƙe su, kamar da muka zo yin wannan da wannan da wannan na ce a danna shift. To shi ma bayan ka taɓa nan, sai ka riƙe shift ɗin, ka ƙara taɓa guri na biyu ɗin, sai kawai ka ja. In ka ja a lokaci ɗaya zai tafi. Yanzu kar mu manta, idan ba mu riƙe, in ba taɓawa muka yi ɗin ba, muka ja haka ɗin, zai tafi mun gaba ɗaya ne. Misali nufi na, idan na zo na ja shi gaba ɗaya, ya ri haka kenan. To amma an kuka lura, shi a asalin zanen saman ne kaɗai aka yi ma curve ɗin, nan ƙasan bai da shi. To shine sai ka taɓa, ka riƙe shift, sai kawai ka ja su lokaci ɗaya su biyu ɗin. Wannan misali ne na yi, na san ƙila kuna gani. Bari in ƙara girman shi ga wanda bai gani. Ga abin da muka yi nan, duk da dai duk misalai ne muka bayar. Bari kawai mu wuce wannan, ai na dai san an gane insha Allah. An goge shi, in sa delete kawai ta keyboard ɗina. Abu na gaba kuma shine rubutu. Idan yanzu na gama, ina so in yi zane misali, a duk abin da zan zana ma zan mai rubutu, katin aure, katin biki, banner ko faston 'yan siyasa ko wani abu dai, duka akwai rubutun da ake. To in za ka yi rubutu, wannan A ɗin nan ne gun rubutun, sai kawai ka taɓa. In ka taɓa, wannan abun zai fito ma, yana ɗan blinking, ya to yana kawowa, yana ɗaukewa. Sai kawai ka yi abin da za ka yi. Misali, kai ka rubuta rubutu haka da keyboard ɗinka, shi kenan. To yanzu rubutun na gama, amma ya ɗan min kaɗan, ya yi ƙarami. In ina so in ƙara mai girma, zan iya sai in taɓa rubutun, sai in zo wannan gurin, gashi nan mai point ɗin nan, sai in ƙara mai girma. Da na zo inda nake so, na ga girman ya mun, sai in danna, shikenan. Kuma girman nan zan iya rubuta shi ma kawai, in ce a'a, bana son 200, ka bani 100 kawai. Shikenan, ya bani. Zan kuma iya ce mai a'a, ina son 300 ne ma yanzu, zai bani 300 na. Sannan kamar yadda a nan ɗin nan zan yi amfani da pick tool in rage mai girma, haka shi ma, ko in ƙara mai, haka shi ma zan iya zuwa nan ɓarayin in ja, shi ma zai rinƙa rage min girma. Kuma ku lura, isan da nake ja wannan ɗin nan na motsi, yana canzawa. Ina rubutu, to yana gaya min fa, eh, kana rage ma abin nan girma ne, ga wurin shi, ko kana ƙara mai girma. Yanzu idan ina so in canza wannan rubutun, style ɗin rubutun ina so ya canza, sai in zo wannan gurin da ya ce Arial ɗin nan, sai ka danna wannan arrow ɗin, zai fito maka da style daban-daban, kala, yanayin rubutun, sai ka zaɓa. Yanzu misali zan iya danna, zan iya zuwa Algerian ɗin nan, zai canza min shi zuwa kalan wannan font ɗin, font sunan shi. Kun ga yanzu ga rubutun. Zan iya zuwa na ƙasan nan, Alema, duka zan iya zuwa in zaɓi duk wanda nake so. Misali wannan, sai in ci gaba da rubutuna, ko kuma in zo wannan. Duk in mun zo sauran wuraren duka za mu ga misalai kala-kala rubutun kenan. Sannan kamar yadda na ce, in ka taɓa wannan za ka iya zuwa nan ka bashi kala, haka shi ma rubutunka in ka taɓa shi za ka iya bashi duk kalan da kake so. Nan ne wajen kalan. Wanda bai da kala a nan, na ma san ya kamata kowa na da shi, amma in babu, sai ka zo Windows, sai ka zo Dockers, sai ka zo Palette, sai ka zo Palette. To ga sunan, idan na cire default ɗin nan zai cire mun kala ɗin. To in kuma na ƙara danna shi, zai dawo mun da kala ɗin. To idan baka da shi, sai ka zo ka danna ko shi ko ka danna CMY. Yanzu duk wanda ka danna a nan zai ƙara fito ma da shi ne. Yanzu kun ga ina da guda biyu. In ka danna RGB zai fito ma, in ka danna percent gray ɗin nan, 256 shades of gray spot, duk wanda ka danna zai ma. To amma ni ba na son wa'innan duka, kawai na bar shi a default ɗina ne kawai ina amfani da shi. Sai document palette, shi kuma zai fito maka da duk kalan da kai amfani da shi. In kun tuna ɗazu da muna bayanin wannan tool ɗin, da na zazzana wa'innan rectangles ɗin, na sa blue da ja da green. To yanzu shi abin da wannan document palette ɗin shi zai baka duk kalan da kai amfani da shi a aikinka, ta yanda ba sai ka zo kana ta nema ba. Yanzu ga green ɗinmu na wannan, ga blue ɗinmu wannan. Ɗazu ma na sa yellow a nan, sai na canza, to sai ya ƙara fito min da yellow. Na dai sa yellow, to ga yellow ɗin kaɗan nan.
Ya zo. Sai wannan kuma na daɗin da na amfani da shi. To wanda bai da shi kawai zai zo Windows, sai zo Dockers, sai danna palette. Ba ka so, sai ka cire shi. Abu na gaba shine, yanzu mun yi rubutu kenan. Abu na gaba shine yake, kafin mu wuce rubutun, bari mu dan ƙara yin wani abu haka. Idan ka zo ƙarshen nan ka danna enter, za ka iya yin rubutu. Misali, in ce sau biyu ko sau uku haka. Bari in dawo sama in ce rubutu kala kala haka. Misali, wannan misali ne nake. Bari rage girman rubutun. Bari mu dawo 48 ɗin nan, mu bar shi a haka. Amma bari in canza mai kalan shi ya dawo baki. Kun ga yanzu na bakin ya ƙara fitowa a nan. To bari in canza mai font ɗin saboda mu gani da kyau. Bari mu gani Andalus ɗin nan ko Amiri. Bari mu bar wannan, ko bari in canza. Za ka yi zaɓen kowanne a cikin naka kawai, duk wanda kake so. Bari mu dawo Arial ɗinmu na ɗazu na farkon. Yanzu shi abin da wannan yake yi, shi abin da zan yi bayani a nan kai shine wannan gurin da ya ce mun alignment ɗin nan. Yanzu wannan rubutu na zai zo ta gefe, ko in haka ya dawo ta tsakiya, ko in haka ya dawo ta hannun dama, ko hannun hagu left, ko hannun dama right, ko kuma center. Na sa justify, zai seta mun su ne gaba ɗaya su zo tsayin su ɗaya. Ok, faɗi kenan ko center, duk wanda nake so. Yanzu a nan bari mu bar shi a left ɗin. Yanzu in kuka lura, a wannan R ɗin na capital letter ne, K ɗin kuma small letter. To idan yanzu ina so dukan su ɗan farkon nan su zama su capital letter, ko rubutu na gaba ɗaya ina so ya zama capital letter, sai in zo text ta saman nan, sai in zo change case. Idan na ban shi a sentence case, yan farko farkon ne kaɗai za su zama capital letter. Na dawo text, na zo change case, na zanna upper case ɗin nan, zai su zama dukansu za su dawo capital letter. In kuma ƙananan nake so, sai in zo change case, sai in zo lower case, za su ƙara dawowa small small letter gaba ɗaya. Ina jin sannan kuma za ka iya kawai kai right click, ka danna so biyu, sai ka editing. In ƙila ka yi rubutunka kana so ka ƙara wani misali, sai dai kawai ka danna so biyu zai buɗe ma. In ba ka danna so biyu ba kuma, bayan ka taɓa rubutun sai ka ƙara taɓa e ɗin, zai baka abun za ka iya kai abin da za ka yi a can. To bayan ka taɓa, za ka iya selecting ɗinsu tun daga farko har ƙarshe, sai ka yi right click a kansu, za ka ga change case ɗin, sai ka zaɓa duk wanda kake so a nan. Wannan misalin rubutu kenan. Bari mu goge shi shi ma. Amma kafin mu goge, a ga wannan gurin bold, ka ƙara ma rubutun kauri. Ga wannan kuma italic, ka karkatar da rubutun. Ga wannan kuma underline, ka sa ma rubutun layi. Kowanne a nan za ka iya yi, sai ku taɓa kawai da kanku ku yi ɗan yi practicing. Ina fatan kuna bi na sanda nake yi, ina yi kuna yi, ina yi kuna yi, haka a haka ne za mu cimma abin da muke so don mu samu mu iya da wuri. Sai abu na gaba shine transparency. Bari na ƙara yin in tuna na ce za mu iya zuwa mu danna duplicate, ya ƙara mai da mun shi guda biyu. Bari in ƙara duplicate. To bari wannan, bari mu ba shi, ok, green ɗin nan. Shi kuma wannan mu ba shi blue ɗin nan. Abin da nake so ne a transparency shine ya maida ma abin shara-shara, ya zama za ka iya ganin na bayan. Yanzu wannan misali blue ɗin ina so ya shara-shara, sai in danna nan, gashi nan a nan gurin uniform transparency kenan. Zai ba ma blue ɗin uniform transparency, zai zama ya yi shara-shara gaba ɗaya. To yanzu ya yi. Yanzu kun ga ina ganin wannan green ɗin ta cikin wannan. Haka shi ma green ɗin, idan na zo na sa mai transparency, na ce mai uniform, shi ma ɗin kun ga ina ganin blue ɗin ta ƙasa. Haka transparency kenan. Bari mu yi back. Idan yanzu kuma ina son transparency, kala-kala ne: akwai uniform, akwai linear. Linear shine wani ɓangaren ya zama kana gani, wani ɓangaren baka gani. Yanzu idan na janyo wannan ciki, na janyo wannan haka, yanzu kun ga daga nan ina ganin green ɗin, amma daga nan ban ganin green ɗin. Wannan shine Linear transparency. Bayan ka danna linear transparency, kana da wani anan, aka iya canza shi ya koma radial kenan. Wato kana ce mai ta cikin nan baka so ka gani sosai, amma ya baka ta waje, ko kuma ka juya shi. Duka dai za ka iya tattaɓa shi ta ko ta ina, zai baka wannan transparency ɗin. Akwai wani mata nan, duk za ku iya dudduba kala-kala ɗin da kuke so ku yi. Sannan za ka iya jan wannan. Bari mu dawo baya, bari mu bai da shi linear. Misali, yanzu da na kawo wannan nan wurin, zan iya jan wannan. Yanzu transparency ya ƙara shigowa ciki, don kuma iya jan shi ya ƙara buɗewa, duk wanda nake so. A wayansu ba su da wannan ɗan abun da nake taɓawa yanzu. Ba matsala, ko ba ka da shi ka bar shi kawai, ba wani abu ba ne. Bari mu je na gaba. Yanzu transparency kenan. Wannan duk ina yin misalai ne saboda idan mun je ayyukan da za mu yi da kuma za ku yi, kuna buƙatar wayannan misalan gaba ɗaya. Abu na gaba shine interactive fill tool. Shi kuma ana ce mai fountain, wato shi yana baka kala ne guda biyu, kala guda biyu yake baka. Yanzu misali, wannan ina da green, kun gan shi ya zo a nan, sai in zaɓa kalan da nake so. Zan iya canzawa, ko kuma in taɓa wannan farin nan shi ma ɗin, sai in zaɓa kalan da nake so. Yanzu ina da kala guda biyu kenan a wannan, ina da green, ina da ja kuma a nan ɓarayin. Sannan bari in ƙara taɓa shi. Zan iya taɓa wannan blue ɗin daga nan ko green ɗin daga nan, in canza mai kalan da nake so, duk abin da nake so. Zan iya taɓa wannan. Bari in dawo nan. Kun ga ɗazu na ce in za ku yi abu sai kun koma pick tool, saboda yanzu idan na zo na ce ina so in matsar da wannan, ina jan haka ba zai matsar ba, ya bani wannan fountain fill ne. In na ƙara taɓa nan na ce in matsar da shi, ba zai yi ba, yana canza mun. To dole sai na dawo pick tool na ƙara matsar da shi. To ina kan wannan haka ɗin nan. Bari in gyara wannan ya dawo nan. Ina bayanin wannan. Na ce za ka iya taɓa nan ɗin, sai ka taɓa wani kala a nan wanda kake so ya baka abun gaba ɗaya. To a nan ɗin ma, yanda muka yi na transparency, muna da linear, muna da kuma radial wanda zai jujjuya ma. Za ka iya yin inverting ya canza. Misali, kana linear ka ɗazu, kana nan ka bashi wannan kala orange, nan blue. To amma kana so ka juya nan ya dawo blue ɗin, orange nan ya dawo blue, ka zo ka danna wannan reverse fill ɗin, zai juya maka abin. To kana da radial, kana da kuma wannan gani conical ko conical fountain fill, sannan kuma kana da wannan rectangular fountain fill. Duk misalai ne. Yanzu misali, idan na ɗauka na zana circle haka kalan wannan, sai na bashi wannan color ɗin. To idan na zo na sa mai interactive fill 2 ɗin nan haka, sai kawai in zo nan wurin in danna elliptical, yanzu zai zama cikin shi na nan tsakiyan yana da me sunan shi, fari, nan kuma yana da blue. Wannan misalai kenan. Bari mu je na gaba. Eh, to bari mu ne kai anan. Idan yanzu kun ga wannan zanen yana da wani baki a bayan shi, shine wanda ɗazu ce za ka iya ƙara ma baƙin girma da ta nan wuraren. To shi ma baƙin zan iya sa mai kala in canza baƙin. To yanda nake yi shine idan ko yanda ake yi, idan ka zo wurin kala ɗinka a nan, sai ka yi right click ta ɓangaren daman kenan, sai kawai ka danna a kan kala ɗin, to zai ba shi wannan color ɗin da duk kake so. In kuma yanzu ma abin ne baka so gaba ɗaya, sai ka zo wannan abin na farkon, ko nan ko nan, shi gurin, sai ka yi right click akan shi, zai cire ma wannan. Yanzu kun ga ba baƙin, babu wani kala ko guda ɗaya. Yanzu idan na ƙasan nan ne shi ma nake so in cire, sai in zo kan wannan ko kan nan, sai in danna right click, zai cire mun wancan abun. Sai kuma abu na gaba, ina jin sai mai malami yanzu kamar duk mun ɗan yi na kakkasa abin ne, mu ɗan fara yin 'yan masu sauƙi ɗin kafin mu je abu na gaba. Bari kawai mu tsaya a nan, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ina fatan dai ana ganewa kuma ana ɗauka. Duk wanda bai gane ba, sai kawai ya mun message ya ce min ya ake kaza, ya ake kaza.
Insha Allah zan mai bayani, ko kuma ta WhatsApp group ɗinmu kawai sai mutum ya tura mun, ko kuma ta Facebook page ɗin muna da CorelDRAW Hausa. Duk wanda ke tambaya sai ya tura ko wannan, sai zan ba shi ansa, ko ta WhatsApp ma.